Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 24. Na ce to tun da ka masa maganar cewa a wajen biyan buƙatar rai ba a bakin komai yake ba, zan yi amfani da wannan damar na tana maka cewa akwai mutuwa. Sai ka gama ƙulla tsiye akan kuɗin, a ƙarshe ka mutu ka tarar da azaba na alhakinmu da ka ɗauka. Ita kuma dukiyar tana nan ka bar ta a duniya. Suraj, duk ƙaunarka da alaƙarka da kuɗi ba za ka je da su lahira ba. Daga kai sai farin likafa ne za a rufe ka. Jiya yake kamar ya fasa ihu ya ce, Hairana, na faɗa miki ba ni ba ne. Ki tsaya mu yi aiki hannu da hannu domin gano wanda yake da hannu akan farmakar ku da ake yi. Idan ya so daga baya sai mu koma yaƙin mu na cikin gida. Ta girgiza kai cike da takaici, Suraj kana bani mamaki. Kana akan gadon asibiti amma kake faɗa min baka tuba akan neman ranmu ba. Halinka ya daɗe yana bani tsoro, amma firgicin da furucinka na yanzu ya saka ni ba ƙarami ba ne. Ban aminta da haɗa hannu da kai ba. Zan kula da mijina da yarona. Idan kai ne ka ƙulla, daidai nake da kai. Idan kuma ba kai ba ne ba, sai in ce ga fili ga mai doki. Ka ɗanɗani irin firgici da tsoron da ka saka mu a lokutan da kake neman rayuwarmu. Kana farmakar mu, kana mana barazana da mutuwa a maƙoshi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofa, zuciyarta tana waswasin shin akwai saka hannunsa ko kuma gaskiya ke faɗa mata da cewa da yi babu hannunsa a wannan farmaki na guba a abinci da aka samu su. Amma har da mijinki da ɗanki a cikin waɗanda aka farmaka, kina ganin za ki iya yaƙin ke ɗaya? Maganarsa ta tsayar da ita cak daga takun da take na fita daga ɗakin. A daidai lokacin ne kuma suka fara jiyo sautin ƙarar bindigu. Ta hanyar ƙofa da gudu, sai dai mi da wani ƙaton gari da ta ci karo babu alamar annuri ko kaɗan a tare da shi. Da hannu ɗaya ya wurgi da ita ciki, ta ture shi tana ƙoƙarin miƙewa ta gudu domin tsira da rayuwarta. Ya fusata ya ƙwallo da ita har sai da ta bugu da bango ta saki ƙarar wahala. Jin ruwa yana bin fuskarta, ta ɗaga hannunta da ƙyar ta kai shi zuwa ga fuskarta ta shafi ruwan da ta ji suna bin fuskar tata. Ta kai dubanta akan hannu, jini ta gani wanda ya wanke mata fuska. Ta yi lu tana jin ta kamar wacce ta yaron gama da ƙatuwar tifa a tsakiyar kwalta. Suraj ya zaro idanu ganin mutuwa muraran ya jima yana buga iskanci da barazana da kalmar mutuwa a maƙoshi. Ya gashi ya tsinci kansa a halin da yake saka Aliyu da Hairana a ciki. Da dukkanin ƙarfinsa ya ce, Hairana, ki kawo min agaji. Hairana ta girgiza kai cike da wahala na fitar hayyaci ta ce, babu tantama akan wannan shirin ka ne domin ka fitar da kanka daga zargi, sai dai ka shiga makara domin na fahimci komai. Suraj, kallon ka nake tar. Hankalinsa ya dugunzuma, ya janyo ƙarfin ƙarin ruwa yana ƙarin farmaki da shi. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci makashin ya galabaitar da shi. Waye aiko ka? Ya tambaya da muryar da ke fita a wahalce. Makashin ya fashe da wata mahaukaciyar dariya wacce sai da Hairana ta razana. Ta yi baya da sauri ta takure da bango. Baki ɗaya jikinta yana rawa, zuciyarta ta tsinke, hankalinta ya tashi. Sanin idan ya gama da shi kanta zai dawo. Makashin ya murtuke fuska ce, wanda ya saka ni aikin da ya bani shine in katse maka numfashi, ba wai in faɗa maka dalili ba ko kuma sunansa ba. Ya kai ƙarshen maganar yana mashi alamar mutuwa a maƙoshi. Ya zaro sharɓeɓiyar wuƙa ya farmake shi da nufin ya fille masa kai. Da rana ta zaro idanu waje ganin girman takobin da yadda ya ɗaga ta akan Suraj da nufin fille mashi kai. Duk da ba su ga maciji da shi da kuma mugun nufinsa a kansa ba, amma sai da hankalinta ya tashi ganin ta hanyar da ake neman rayuwarsa. Cike da zafin nama ya goce takobin ya farmaki iska. Adana ta miƙe da ƙyar tana tafiya da sanda kamar ɓarawo, ta janyo ƙarfen da ke yashi a gefe ba tare da ta yarda ya ba da sauti ba. Ta ɗaga shi ta buga mishi a kai ya yi warwas a ƙasa, ta sulale a ƙasa tana mai da numfashi. Suraj ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, na gode Hairana da ceton rayuwata da kika yi. Duk da ciwon da jikinta yake mata na buguwa da bango da ta yi, amma hakan bai hana ta mashi kallon banza ba. Ta ce, har yanzu ina tantama akan ceton rayuwarka da nai. Shin na aikata daidai ne ko kuma akasin haka? Suraj, irin ku a cikin al'umma bala'i ne. Suraj, a cikin al'umma ko fitina ne. Ta miƙe tana tafiya tana layi kamar 'yar maye. Ta nufi waɗanda Aliyu yake, ta samu sun yi jugun-jugun, suna kuka, wasu suna ihu kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Ji kanta ya sara, zuciyarta ta tsinke, jikinta ya ɗauki rawa, hannuwanta suna karkarwa, ƙafafuwanta suka kasa ɗaukar ta. Jiri ya ɗebe ta, sai dai ƙarar faɗuwar ta faskare. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Hankalin gidan suka yi cirko-cirko, kowane hankalinsa a tashi. An rasa wanda zai rarrashi wani duk da yawansu.
Abin da ya faru a lokaci guda aka kawo Aliyu, Little Aliyu da Suraj farmaki. Mamsi tana tare da Aliyu. Mamsi tana tare da Little Aliyu suka fara jiyo sautin ƙarar bindigo. Ta rungume yaron tana kuka. Hankalinta a matuƙar tashi. Hankalinta ya rabu tsakanin Aliyu da ke wad da kuma Little Aliyu da ke tare da ita da kuma Suraj da ke ta wani wajen. Security na Little Aliyu sun samu nasarar daƙile farmakin da aka kawo mishi. Sai dai makasan sun samu nasarar samun Aliyu. Ɗaya daga cikinsu ya cika mishi wuƙa a ciki. Ya sha wahala kamar ba zai tashi ba, amma cikin ikon Allah ya rayu. Tun da Hairana ta farka take kuka, ta buƙaci ganin Aliyu suka hana ta. Duk da sanar da ita da Mamsi ta yana raye, amma hankalinta ya kasa kwanciya. Tana ji a ranta kamar rufe ta suka yi, ana ɓoye mata mutuwarsa. Ta haɗe hannayenta a waje guda, alamar roƙo da magiya, tana kuka da dukkanin ƙarfinta take faɗin: "Na roƙe ku, ku bar ni in je in ga mijina. Idan har yana raye, idan kuma ya mutu ne ku faɗa mai yi mashi addu'a." Ta juyar da kanta tana rero kuka kamar ƙaramar yarinya. Dukkanin wanda yake a wajen sai da ya tausaya mata. Mamsi ta dafa ta tace, "Yana ICU, an hana kowa shiga wajensa ne." Ta juyo da kanta tana mai girgiza kanta ta ce, "Ni matarsa ce fa." Kuka ya ƙwace mata, wanda ya tilasta mata dakatawa da maganar da take yi. Ta yi ƙura da nufin miƙewa, jari ya ɗebe ta, saura kaɗan ta yi warwasa a ƙasa. Mamsi ta yi saurin taro ta, ta durƙushe a kan gwiwoyinta tana mai ci gaba da kuka mai tsuma rai. Rabonta da ta yi kuka kamar haka tun lokacin da Abi ya rasu, mahaifinta wanda ta rasa da ƙananan shekaru. Har gobe tana jin ɗacin mutuwarsa. A lokacin ta yi tunanin Abba zai mai mata gurbinsa, sai dai tun ba ji ko ina ba ta fahimci bai ɗauke ta kamar 'ya'yansa ba. Yanzu da ta samu Aliyu da Little Aliyu, tana ji tana gani ana neman raba ta da su cikin zalunci da son zuciya. Hawaye suka wanke fuskarta tana mai tausaya kanta na halin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Mamsi ta mai da ita ta kwantar, yayin da Hairana ta yi lamo, hawaye suna bin idanunta zuwa filo da ta ɗaura kanta a kai. Yana mai tausayin kanta da kanta na wannan halin da ta tsinci kanta a ciki. Na tashin hankalin farmaki da ake kaiwa Little da Aliyu da kuma ruɗani da take ciki akan waye ke ƙulla. Farmakar Suraj da aka yi a gabanta ya tabbatar mata da cewa ba shi da hannu akan abin da yake faruwa. Shi da kansa Suraj yana cikin ruɗani akan waye yake aikata masa haka. Ta rasa waye za ta zarga. Ta ƙura malejin tunaninta. Ta tuna, ta ƙara tunawa, amma babu wanda ya zo mata a kai. Wannan shine ake kira da yaƙi da aljani. Bata san waye suke fuskanta ba. Barantana ta shirya hanyoyin kuɓutar da mijinta da ɗanta tare da fallasa gaskiya akan dukkanin wanda yake da hannu akan shiryawa da kuma tafiyar da shirin. Tana ji Amal suka shigo, ba ta a yanayin da za ta iya magana. Ta rufe idanunta ta yi lamo kamar tana bacci. Tana ji suna jajanta wa juna akan wannan lamari. A nan ta tsinci zance akan su kansu mutanen gidan hankalinsu a tashe yake akan rashin sanin wanda yake neman rayuwar yara maza uku da suka fito daga ahalin marigayi Ibrahim ɗan uwansu. Abun ne da ɗaura kai matuƙa gaya, dukkanin tunanin mai tunani ba zai iya kawo dalili ɗaya da zai saka a kai musu farmaki ba. Idan ma akwai to ko wanda yake aikata ne kawai ya san dalilinsa. Shin me yasa sai mazan kawai? Me yasa babu abin da aka aikata akan matan duk da akwai mutum uku a cikinsu a lokacin walimar cin abincin? Daga baya ta yunƙura ta miƙe zaune tana bin su da idanu. Ina wuni an tayi rana? Lafiya lau. Ya ƙarfin jikin? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Allah ya tsare. Allah ya tona asirin wanda yake ƙulla wannan sharrin. Hawaye suka gangaro mata ta amsa da amin. Amal ta ce wanda yake aikata wannan abin ya cika mara imani. Daga ya Aliyu har ya Suraj babu wanda yake nufin kowa da zalunci. Mutane ne masu son ƴan uwansu da kyautatawa danginsu. Babu ran mahaifinsu amma sun zama ƴan uwansu mata gata. Baka taɓa jin tsakaninsu. Ya Aliyu ne mai tsaurin shi ma domin ka gyara ne. Tsaurinsa akan mutum ya san ciwon kansa ne. Shi yasa ko da yake ake cewa ma ya cika zafi, ni bana ganin zafinsa. Idan bai gyara mana ba waye zai gyara mana? Dan uwanka ne zaka iya gyara maka. Wani faran sai dai ya saka ka a bakin duniya ana ɓata maka suna. Waye a gabanka zai nuna maka daidai kake, dan uwanka ne zai zauna da kai ya faɗa maka gaskiya ko mai ɗacinta. Ko da ka ji haushinsa idan ka zauna daga baya kai tunani sai ka gane maganarsa tana akan turbar daidai ne. Rana ta jinjina kanta, maganar Amal gaskiya ce. Daidai inda suka sha bamban shine ita ta san mugayen halayen Suraj da yake ɓoya, a don haka har yanzu bata ji yana bada tausayi ba. Allah ne ya kama shi, yana ganin abin da yake musu barazana yana faruwa a kansa. Ya daɗe yana musu barazana da mutuwa a maƙoshi. Gashi shi ma ana buga mashi wasan mutuwa a maƙoshi, samfurin yaƙi da aljanu tunda bai san mai aikatawar ba. Tausayi dai Suraj yake bata shine yadda bai yi sa'ar uwa ba. Uwarsa ce ta cuce sa, Ta saka shi a hanyar banza tun yana da ƙananan shekaru. Gashi ya girma ya hau kai ya zauna yana buga zalunci kamar babu gobe. Tana jin tausayinsa akan yadda yake ɓata lahirarsa akan ƙazantar duniya wacce zai mutu ya barta a nan duniyar da ya aikata zaluncin ƙwatarta. Ina amfanin baɗi ba rai? Tana mashi fatan shiriya idan mai shiryuwan ne, idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya musu maganinsa. Allah ya tona asirin kuma dukkanin wanda yake da hannu akan waɗannan farmakan da ake kawo rayuwar ɗanta da mijinta. Haka ta wani da ranar ba tare da ta samu damar ganin Aliyu ba, amma Mamsi ta mata alƙawari akan washe gari za ta bar ta je ta gan shi. Ta yi haƙuri na yau ta samu ƙarfin jikinta tunda ita ma ba lafiya ne da ita ba. Umma ta kira, sun jima ku suna waya, tana taya ta jimami tare da yi mata nasiha akan haƙuri da alfanun da yake a cikinsa. Ki ci gaba da addu'a, in ma za mu yi kuma za mu saka ya muku akan Allah ya tona asirin mai yi. Ta jinjina kanta tana faɗin amin. Umma ta ba Safiya, Kabir da Jamilu suka yi mata ya jiki tare da jajanta mata akan abin da yake faruwa. Abba ne ya amshi wayar daga ƙarshe sun jima suna tattaunawa yana mata nasiha akan haƙuri tana zubar da hawaye ta ce, Abba, ina son ganin ku, ku zo Abuja. Daga ɗaya ɓangaren ya ce a'a, yadda abubuwa suka rikice da tsaro da aka saka gwara mu bari abin ya lafa sannan mu zo mu duba ku. Ki dai ki ci gaba da haƙuri kin ji ƴata? Allah ya miki albarka. Allah ya tona asirin wanda yake ƙulla muku wannan manaƙisar. Ta amsa da amin, hawaye suka zubo akan fuskarta kamar famfo. Daga nan suka sallama ta ajiye waya. Babu jimawa Jalila ta kira ta, ita ma sun jima suna waya kafin suka yi sallama bayan da ta roƙe ta akan ta saka ta addu'a. Jalila ta ce babu damuwa ƙawata, har abincin sadaka zan yi. Aliyu mutum ne ɗaya har da rabi tun daga haɗuwarki da shi zuwa rana irin ta yau. Idan na faɗi alkhairi da ya da mahaifana sai ki riƙe baki. Har da maman Jalila suka yi waya ta jajanta mata tare da musu addu'a akan Allah ya toni asirin gaskiya ta bayyana. Wani Hairana ta yi tana tsumayin washe gari ya ta samu ta je ta gan shi. A daren ranar wani ya ɓadda kama da kayan likitoci da nufin ya shiga ɗakin da Aliyu yake, sai dai tuni jami'an tsaro suka gan shi suka ram da shi suka tura ƙeyarsa zuwa police station. Ganin tashin hankalin da Hairana take ciki Mamsi ta hana a sanar da ita. A lokacin suna tare da mama Hajiya Fatima matar Alhaji Babba, ta ma ta goyi da bayan haka. Hankali ya ƙara tashi ga shi da aka kama an tuhume shi sai dai shi ma bai san wanda ya ba da aikin ba. Kiransa aka yi a waya aka bashi aikin, aka ajiye mishi kuɗin aikin, ya je ya ɗauka yana ta nadama. Gashi son kuɗi ya kai shi ya baro shi ya shiga hannu kuma baya da amsar fitar da kansa. A yayin da waɗanda suka saka shi suke gefe suna shan kallo. Sun bar shi da girbe laifin da suka aikata, ina amfanin baɗi ba rai. Har washe gari Hairana bata san abin da ya faru a daren jiya ba. Wanda wajen ƙarfe 9:30 na safe ta buɗe idanunta a hankali tana mai bin ɗakin da idanu. Ta yunƙura Mamsi ta taimaka mata ta zauna tare da jingina bayanta da gadon da take kwance. Ku kai ni inda Aliyu yake, ta faɗa a yanayi na zubar da hawaye. Mamsi ta ce, ki fara cin abincin tukunna ko kin samu ƙarfin jikinki. Ta girgiza kanta tana faɗin, Mamsi a ƙoshi nake bana jin yunwa. Mamsi ta murtuke fuska ta ce, ki ci abinci a raka ki wajensa, idan kuma kika zaɓi zama da yunwa ina mai tabbatar miki da babu inda za ki je. Ba dan ranta ya so ba ta ce, a zuba min kaɗan amma. Dafa dukan shinkafa ce wadda ta ji kayan lambu ta yi daɗi sai dai halin da take ciki na tashin hankali da ruɗani ya saka bata tantance armashi da girkin da ya yi ba. Turawa kawai take tana fatan abincin ya ƙare ko ta samu Mamsi ta bar ta ta je ta duba Aliyu ta ga halin da yake ciki ko ta samu sassauci a ranta. Tana tura abincin hawaye suna bin fuskarta. Tana saka hannuwa tana gogewa. Tashin hankali da fargabar da take ciki baya misaltuwa. Khadija ta taimaka mata har zuwa wadda da Aliyu yake. Yana kwance na'urori jone da jikinsa bata san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba. Ta durƙushe a ƙasan gwiwoyinta tana mai ƙara sautin kukanta. Hankalinta ya rabu biyu. Ba ta son matsawa daga wajen Aliyu. Gani take tana matsawa za a ce mata ya mutu. A gefe guda kuma tana kewar Little, tana son ta ga halin da ɗanta yake ciki. Ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo sannan ta ce, Khadija, please na roƙe ki ki min video call da Little in ga halin da ɗana yake ciki ko na samu sukuni a cikin zuciyata. Khadija ta gyaɗa kai tana mai tausaya mata. Ciwon miji da ɗa a lokaci guda tashin hankali ne babba. Musamman ita da ya kasance farmakar rayuwarsu a kai shi ne ya kawo su ma a gadon asibiti kuma aka biyo su har nan domin ƙarasa aikin ganin bayansu. Wannan shi ake kira da mutuwa a maƙoshi. Daga nan Khadija ta wuce ward da Little da yake ta yi mata video call da shi. Sai a lokacin hankalinta ya kwanta. Ta samu nutsuwar zama wajen Aliyu ganin Little yana samun sauƙi da kuma kulawa.
Ta kama hannun Aliyu, idanunta suna zubar da hawaye. Tashin hankali da ruɗani sun yi mata yawa. Ji take kamar ta ɗauki Little ta gudu Kano, sai dai tambaya ita ce, shin idan ta koma Kano za a bar ta ta zauna lafiya? Sai dai inda tufka da warware suke shine za a iya binta ma har can a ƙarasa aikin, kuma a can sai aikin ya fi daɗin ƙarasawa ma. Bugu da ƙari, alƙawari da ta yi wa Nene akan za ta kula da Aliyu, ba za ta manta da wannan ranar ba. A lokacin da Nene ta kama hannunta ta haɗa da na Aliyu, ta ɗaga kai ta dube ta da ƙyar, yayin da damuwa da zulumi suka bayyana akan fuskarta. Ta buɗe baki da muryarta da bata fita sosai saboda tsananin ciwo ta ce, "Hairana, ke ce kaɗai da Aliyu ya sabo da ita, ki kula min da shi. Hairana, akwai baya da ƙura a rayuwar mahaifinsa wanda zai iya juyowa ko kuma ya karkato domin cutar da shi. Ki kula min da shi. Na damƙa amanarsa a hannunki. Hairana, ina so ki ɗaukar min alƙawari akan za ki kula min da shi. Idan kika min hakan, ba ni da sauran fargaba na hannun waɗanda na bar shi." Aliyu ya fashe da kuka jin furucin da Naina take tana kira wa kanta mutuwa. Da muryar kuka ce, "Naina, kada ki mutu ki bar ni." Hawaye suka zuba kan idanun Hairana. Bata fahimci halin da ya tsinci kansa lokacin da Naina ta bar mata amanarsa ba sai da ta rasa mahaifinta. Ta ji yadda ɗacin rabuwa da iyaye ke, musamman waɗanda ka saba da su suka zame maka gata a rayuwa, suka zame maka bango majingina. Tana nuna komai turin-turin kamar a lokacin da yake faruwa. Tana damuwa da halin ruɗani da ke akan fuskar Nene da kuma nadama na bijirewa maganar iyayenta akan auren Ibrahim. Ta ɗauki darasi mai girma akan abin da ya faru. Idan iyaye suka nuna ba su son tarayya da saurayi, zai fi kyautuwa a gare ka ka haƙura kai musu biyayya. Idan ya so sai ka duƙufa da addu'a, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Idan akwai alkhairi a tarayya ka da shi, sai ka ga an yi wani juyin, sun zo da kansu sun yarda da tarayyar, amma babu abin da yake tare da bijirewar iyaye sai nadama da dana sani. Ba za ta taɓa manta da yadda Nene ta haɗa hannunta da na Aliyu ba, da kuma kalamanta a lokacin da ta ɗauki alƙawarin, "Nene, na yi alƙawari zan kula da shi." Ta share hawayen da suka zubo a yayin da take tuna lamarin wanda ya faru shekarun baya da suka shuɗe. Ta kama hannunsa tana ɗaura laifin abin da ya faru da shi a saman kanta. Ta fita ta je wajen Suraj, har ta shantake aka kawo mishi farmaki ma ba ta a kusa. Tana ɗaura laifin komai akan saman kanta. Tana ji a jikinta cewa bata kyauta ne ba. Amanar da ta ɗauka yana kwance akan gadon asibiti ta fashe da kuka tana mai cewa, "Nene, I'm so sorry, I fail you. Na gagara kula da amanar da na ɗaukar miki. Kin yarda da ni, kin bani amanar ɗanki ƙwaya ɗaya tilo a duniya. Amma na kasa bashi kariya daga sharrin masu yi mishi bita da ƙulli. Shin waye yake da alhaki akan wannan farmakin? Shin na gida ne ko kuma na waje? Shin wanda aka sani ne ko kuma wanda ba a sani ba? Ko da yake wataƙila yana nan muna zaune da shi yana nuna damuwarsa a kai, tunda masu hali irin na Siraj suna da yawa a duniya. Sai dai fatan Allah ya mamu tsari da sharrinsu, waɗanda kuma suke fuskantar sharrin daga gare su Allah ya kawo musu mafita ya tseratar da su." A wajensa ta wuni, wanda sai da Mamsi ta yi mata jan ido sannan ta fita ta ci abinci. Da maraice ta fita ta duba Little. Tana ɗaura ƙafarta a ward ɗin da Little yake, sautin musayar bindigu ya karaɗe cikin asibitin da wajensa. Babu abin da yake tashi sai ƙarar fashe-fashe da ihun mutane. Da sassarfa ta ƙarasa gadon da Aliyu yake, ta janyo shi ta saɓa a kafaɗa, ta juya nufin ta tafi ta zuwa wajen Aliyu. Mamsi da Mama suka riƙe ta, tana kuka take faɗin, "Please ku bar ni in je inda Aliyu yake." Mamsi ta ce, "A'a, akwai jami'an tsaro a wajensa, za su fashi kariya da ta dace." Sai ta durƙushe a ƙasa tana mai fashewa da kuka, tana jin ƙarar musayar wutar da yake ƙara ƙaruwa. Ta zama 'yan bori yayin da tashin hankalinta yake linkuwa, wanda kowace daƙiƙa na lokacin da ya shuɗe a musayar wuta da artabun da ake yi da jami'an tsaron da makasan. Shirin da makasan suka yi a yau ya fi na kowace rana, amma ko tsoro bata ji ba, burinta kawai shine su bar ta ta je wajen Aliyu, ko ta samu sassauci akan zulumin da fargaba da tashin hankalin da suke ragargazar ta a zuci. Jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile farmakin da aka kawo. Da kuɗin da ta ƙarasa wajen Aliyu ta rungume shi tana mai fashewa da kuka. A satin a jere sau uku ana kawo musu farmaki, jami'an tsaro suna samun nasarar daƙile shi. Kwatsam suka tashi da mummunan labari na farmakar ƙannen Aliyu Umaima da Sama da ke zaune a ƙasar Toki. Ta tabbata ta yi ahalin marigayi Alhaji Ibrahim Akiyare, har abin ya tashi daga kan yaransa maza ya koma har da yaransa mata. Hankalinsu Alhaji Babba ya tashi matuƙa gaya. Uncle Jafar ya kira dukkanin 'ya'yan marigayi Alhaji Ibrahim, ya tabbatar musu da kowace ta kamo hanyar Najeriya zuwa gidan Gando. Zamansu a waje ɗaya zai fi ba su kariya. Ya saka aka mayar da su Aliyu gida, aka ci gaba da kula da su a can. Tsaro sosai suka ƙara wa gidan. Ya zama babu shiga babu fita sai an binciki mutum ma.
A ɓangarensa take jinyar Aliyu yayin da Little Aliyu yake ɓangaren Alhaji Babba da shi da Suraj. Mama Suraj ta bi su tana zaune a wajensa. Tun zuwanta na farko a gidan ta lura ƙannensa mata guda 19 ne a wajen, amma kuma da bakinsa ya sanar da ita guda 20 ne. Shin wace ce cikon ta 20 ɗin? Me ya saka bata taɓa ji an yi maganar ta a gidan ba? Ko dai akwai wani ƙullin baya da ƙura ne da ya saka ba ta jin labarin cikon ta 20 ɗin? Maganar Aliyu ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ki bani ruwa. Ta ɗauko mashi gorar ruwa kaɗai babu kofi. Ya amsa ya dube ta da mamaki ce, me yake damun mata Aliyu da har ta kawo ruwa ta manta da kofi? Ta yi firgigita daga tunanin wanda ya yakice hankalinta daga abin da ya saka ta tace, afuwan, na manta ne. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ɗauko kofin ya kama hannunta ya mayar da ita yana faɗin, ki bar shi zan sha da gorar ruwa. Me yake damun ki Hairana? Ya tambaya a karo na biyu. Abubuwan da suke faruwa da kuma ruɗani nawa yake ƙulla wani shirin na son ganin bayan 'ya'yan baba. Abin yana da ɗaura kai da turka-turka. Shin meye dalilin su na son ganin bayan ku? Shin meye alfanun su idan ya kashe ku? Ali ya kama hannunta yana murza ya ce, jami'an tsaro suna ci gaba da bincike. Akwai ci gaba sosai a binciken su. Kwana kusa za a kama dukkanin wanda yake da hannu a wannan shirin. Sai ta gyaɗa kanta ta ce, Allah ya sa. Ya amsa da amin. Ta numfasa sannan ta ce, ƙannenka mata guda 20 ka ce min ko? Ya jinjina kansa ya ce, eh, guda 20 ne. Ta cika da tsabar mamaki ta ce, amma a ranar da muka fara zuwa gidan nan su 19 ne, har yau ban ga cikonta 20 ɗin ba. Ya ɗan yi dariya sai kuma ya ce, za ki ganta, yanzu haka tana kan hanyarta daga London. Ta lura kamar baya son maganar, wannan ya saka bata ƙara jin zancen ba. Washe gari da safe sana zaune a balcony, motar Amal ta shigo haraba gidan ta yi fakin a wajen ajiye motoci. Ta fito daga ɓangaren direba, aka buɗe ɓangaren mai zaman haka nan. Wata matashiyar budurwa ta fito, ta saki gashinta ya bi bayanta, rigarta ta wuce gwiwa kaɗan. Jita ya ce, wannan ita ce cikonta 20 ɗin, sunanta Jennifer. Ita da Suraj su ne yara biyu da mahaifinmu ya haifa ba tare da aure ba, ba musulma ba ce ba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.